Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Ni da kashi na 23. Ranar Litinin Aira na bacci rana. Haidar ne zo cikin tashin hankali ya dinga jijjiga ta ce, "Ya Aira, ki tashi." Tana tashi ta ce, "Ya aka Haidar, ina bacci kana mun wannan tashin?" Hawaye Haidar ya fara ya ce, "Aira, ki je falo ki gani. Ashe Abba da gaske yake auren nan, lefanki ne aka kawo yanzu daga Sokoto." Ai firgigi da Aira ta miƙe, bata ma gama jin abin da Haidar zai faɗa ba, ta yi falo cikin tashin hankali. Tana zuwa ta tarar da wasu mata tare da su mama, har da su mama Halifa, har da su mama Halima. Akwati sun kai guda 20 baje a falon. Tashin hankalin da ta shiga baya misaltuwa, tsaye ce tare da kama kogo. Tana karewa 'yan ɗakin da akwatunan kallo. Wata mata ce daga cikin wanda suka kawo kayan. Ta ce, "A masha Allah, ita ce amarya kenan ba shakka. Allah ya sanya alkhairi ya bada zaman lafiya." Ba amin ba Aira ta faɗa tare da jan tsaki cike da rashin kunya. Tare da nuna yatsa ta ce, "Na rantse da Allah kuka yarda aka ɗaura auren nan, kun sai wa kanku tashin hankali wallahi. Tun wuri ku kashi tsiye ku ku koma inda kuka fito. Kun zo kun yi wani jungun jungun ba ko kunya, tsaffin banza kawai. Uban waye za a aura wa tsohon najadin nan? Ko na yi muku kama da kalar tsofaffi? Ku je can ku nema miki tsohuwar bazawara ko sa'anninku. Ita ce mate ɗinki, ba ni ba wallahi. Ku fita da kayan nan ko na zagi tsohuwa, har uban tsoho da uwarsa zan zaga. Dan haka ku kwashi tsiyarku ko in sa wa kayan nan fetur wallahi." Lokaci guda Aira ta ji jinta da ganinta sun fara gushewa, kwakwalwarta ta fara juya mata. Duka matan da suka kawo kayan sororo suka yi suna mamaki. Wata mata ce ta ce, "Lalle Yusuf yau ya kawo mu inda za a wulaƙanta mu. Dama yarinyar ba ta so kenan, to aiko da sake." Kanwa Alhaji Yusuf ce ta miƙe ta ce, "Ku tashi mu tafi. Mun fasa, dama ya san yarinyar ba ta da tarbiyya, shine zai sa mu zo a yi mana rashin mutunci." Mama ce ta ce, "Dan Allah ku yi haƙuri. Yarinta ce." Mama Halima ko ɗauke Aira ce da mari ta ce, "Dama baki da mutunci Aira. Rashin kunya zaki wa mutane don iskanci, waɗannan a cikin su wace ce bata haife ki ba?" Kuka Aira ta durkushe ta fashe da ita ce, "Mama, ku yi min rai, wallahi ba na son shi." Sannan ta ruga wajen mami ta jijjiga ta kamar mahaukaciya ta ce, "Dama mami ƙarya kike mun kika ce an fasa? Mami, mami, da ke za a haɗa baki a kashe min rayuwa?" Tsawa mama Halima ta daka mata ce, "Wai baki da hankali ne Aira? Uwar ta kike cewa ta yi miki ƙarya? Ki wuce ki ba mutane guri." Durkushewa Aira ta tana kuka kamar ranta zai fita. Wanda suka kawo kayan nan, wata dattijuwar mata ta ce, "Ku bi ta a hankali don Allah. Mu ba mu san yarinyar ba ta so ba, gaskiya a haƙura da abin nan tunda kun galin da yarinyar ke ciki." A ba ne ya shigo da ya samu labarin abin da ta yi da abin da Aira ta yi. Da bane ya shigo ya hau lafta mata. Ihu da kuka Aira take tana nema a kawo masa ɗauki. Tashi mami je ta bar ɗakin gabaki ɗaya, da ƙyar matan da suka kawo lefen suka ƙwace Aira a hannun Abba. Su suka dinga bawa Abba haƙuri. Aira ko da gudu ta ruga ɗakin su tana kuka. Wayar da ta danyo cikin tashin hankali ta shiga kiran Arman. Arman yana kwance kan sufa, idan shi guda, amma bacci yake. Ba bacci yake ba, haka nan kawai tun satin nan gaban shi ke faɗuwa. Jin kiran Aira ya tashe shi. Kiran ta tana ɗauka ya je kukanta. Cikin tashin hankali ya miƙe tare da cewa, "Lafiya cutie, me ya same ki? Kukan me kike yi?" Shiru Aira ta yi, sai kuka take cikin tashin hankali. Ya ce, "Please cutie, ki faɗa min abin da ke faruwa, kin tayar min da hankali. Me yake faruwa?" Cikin kuka Aira ta ce, "Na shiga uku, shikenan mutuwa zan yi, aure a zai mun cikin satin nan ya har an kawo lefe yau. Wallahi ban sani ba. Yayi sai yau na shiga uku, shikenan an kashe ni." Me? Arman ya faɗa cikin tashin hankali ya ce, Ban san irin maganar da kike ba, kin ga bana son wannan wasan, kin fi kowa sani. Aira, ki faɗa min gaskiya." Cikin kuka ta ce, "Wallahi da gaskiya, abokin shi zai aura mun, tsoho ne kuma." Ai Arman bai san lokacin da wayar ta sulale daga hannun shi ba. Ta faɗa a ƙasa, inna lillahi kawai yake maimaitawa, dafe kan shi kamar wanda aka tsikara haka ya tashi. Ya ce, "No, ba zai yi ba wallahi." Duk abin da yake kusa da shi ya hau cillarwa. Cikin tashin hankali ya kwashi wayoyin shi ya waje.
Yana zuwa ya kwala mai gadi kira ce, kai maza, sakan biyu na baka ka buɗe min gate. Yana zuwa faɗa hakan ya tafi ya ɗauki motar shi. Da matuƙar gudu ya jata zuwa bakin gate. Har mai gadi ya buɗe ya guje figi motar. Ikon Allah ne kawai kai shi iyakar lafiya. Cikin kankanin lokaci ya yanki tiket, zuciyar shi ba abin da take in banda zafi kamar za ta fashe. Kowa ya kalle shi lokacin zai sani cikin tsananin tashin hankali yake. Idanuwan shi sun yi jajir kamar garwashin wuta. Ƙarfe 7 da wani abu jirgin su ya ɗaga zuwa Kano. Aira ko ganin Arman shiru ta ce magana ta ji shiru sai ta fashe da kuka. Jikin ƙofa ta durƙushe, kuka kawai take. Gwanin ban tausayi. Ɓangaren sa Abba ko sosai ran shi ya ɓaci, matan da suka kawo kaya. Su da aka ɓata wa rai sai da ya dawo su suke bawa Abba haƙuri. Suka ce ai ɗa ne kafin haife shi ba ka haifi halin shi ba. Ba inda ba su yi ba akan ya janye magana auren nan tunda ba ta so. Za su kira Alhaji Yusuf su mishi bayani. Ko da yake shi Allah ya ɗora mai san Aira cewa ya ba abin da za a fasa. Idan an ɗaura auren za ta so shi. Idan an ɗaura auren ta so shi.
Mama Halima ma ba su haƙuri ce akan abin da Aira ce mun suka ce ba komai. So ta aka yi musu 19 ta arziki da za su tafi. Mama Halima ce bayan tafiyar sai ta samu mami. Tagumi ta iske ta yi tana hawaye, dafa ta ta yi. Ta ce a gaskiya zan faɗa miki Rama, ki yi haƙuri ki kwantar da hankalinki. Ki fawwala wa Allah komai, wannan damuwar da kike ba za ta sa komai ba kuma ba za ta hana komai ba. Kila Allah ya nufa mata ce ba abin da za a fasa, ki yi haƙuri. Sannan ki ba yarki haƙuri, ki masa fatan alkhairi kawai. Ki bari ta yi wa mahaifinta biyayya tunda kin ga ya kafe. Idan kika nuna rashin son ki kamar kina ƙara zuga ta ne. Ki masa faɗa ta nutsu da rabu da mahaifinta lafiya. Sannan da cire Mujahid a ranta tunda Allah ya nufa ki laba shi ne mijinta ba. Duk da dukkaninmu ba haka muka so ba. Ki saki jikinki a hidimar biki da ke na ga ko gayya baki ba, dan Allah Rama ki kwantar da hankalinki. Ki kwantar da hankalinki sannan ki kwantar da na yarki, haƙuri za mu yi baro Allah sauran. Tunda mun yi abin da za mu iya. Haba Halima, ta zan kwantar da hankalina ba ma wannan ba. Yanzu abin da ya fita da mu hankali idan na tuna gidan kishiya za a kai ta. Da yaya ta yaya Aira in shekarunta za ta iya da kishiya? Za ta iya da kishiyar da ta haife ta ko ma ta kusan jika da ita. Ina za ta ji da 'ya'yan miji? Ki duba fa ki ga nisan Sokoto. Halima ni fa gani nake kamar sayar min da ya ne ma. Kamar sayar min da ya yayi. Wannan abun Sokoto fa ina za ta iya kishi da Sokotawa? Me ta sani game da kishi? A jiyar zuciya Mama Halima ta sauke ta ce ai akwai Allah, shi zai tsare ta insha Allah. Ki daina damuwa da wannan, ni ma ina jin wannan ɗin amma addu'a za mu ke mata. Sannan mi mata nasiha ta zauna da kowa lafiya. Sosai Mama Halima ta dinga ba mami baki. Arman koko da iso kai tsaye gida ya wuce cikin tashin hankali. Mami ce ta tare tana lafiya sona na ganka da daddara na haka kuma baka sanar min zaka zo ba. Na ga kamar ma baka cikin natsuwarka. Arman bai iya magana ba domin yana cikin wani tashin hankali. Lura da hakan ya sanya Momi shiga damuwa, kamo hannun shi ta yi kamar yaro tare da zaunar da shi. Ita ma ta zauna a kwantar da shi ta yi saman cinyarta. Ta ce ka kwantar da hankali mai son ka yayyafa a zuciyarka ruwan sanyi. Don haka take mishi idan ya shiga damuwa. Arman wuci kawai yake tare da limshe ido yana son ya kontrolin ɗin zuciyar shi. Sosai Momi take abu ɗaya duk da bata san me ya sanya cikin wannan hali ba. Ta kwashi kusan awa guda yana kan cinyar tana lallashi. Sai can ta ji ya sauke ajiyar zuciya. Hamdala ce a zuciyarta alamun ya dawo daidai kenan. Cike da damuwa ta ce me yake damun ka Arman? Arman yana da kan cinyar ta lumshe idanuwan tare da buɗe sa a hankali kamar mai koyon magana. Ya ce Momi wai aure za su yi mata. Wace ce za a yi wa aure? Aira. Momi wallahi ina son ta sosai, please. Kar ki bari ya raba mai ta din rayuwa ta ce ba zan iya ci gaba da rayuwa idan babu ita ba. Sosai gaban Momi ya faɗi, ta san abin da Arman yake faɗa gaskiya ne. Don san da yake yi wa Aira ya zarce misali. Sosai ta shiga damuwa, cikin damuwa ta ce aure kuma son wa za a aura mata bayan sun san kuna son junanku? Arman bai san lokacin da wasu zafafan hawaye suka zubo mishi ba.
Ya ce wani ne abokin abbanta ranar Friday auren. Mummy, da Allah kar ki bari a yi auren nan, wallahi ni ne nake santa. Na kasance na don Allah ki tausaya mini. Na san Daddy ba zai saurare ni ba, amma ke za ki saurare ni. Yin auren nan daidai yake da rasa rayuwata. Idan ba so kuke ku rasa ni ba, to ku sa a hana auren nan, please. Ya ƙarasa faɗa tare da miƙewa ya riƙe hannayenta biyu. Rufe mishi baki Momi ta yi. Karo na farko kenan da ta taɓa ganin hawayen ɗan nata da girman shi. Sosai ita ma ta shiga damuwa, don a duniya ba abin da take so sama da Arman. Ɗa ɗaya tilo da Allah ya bata. Girgiza mishi kai ce tare da goge mishi hawaye ta ce, ka kwantar da hankalinka ka ji Arman. Insha Allah Aira ta kace zan samu daɗin ku yanzu. Yanzu ya je ya zan samu daɗin ku yanzu ya je su yi magana da ɗan uwan shi, fatan mu dai Allah ya yarda. Momi, dan Allah ke mun ƙoƙarin wannan. Momi duk yanda ta so da Arman ya ci abinci kasawa ya har a baki ta bashi, amma ya cije. Sosai ya bata tausayi. Lokaci guda ya zama wani irin shiru-shiru. A daren ta samu Daddy, ba irin magiyar da bata yi mai ba kan ya je wajen Abba su yi magana. Dan Allah ya janye auren. Ya nema wa Arman auren Aira, amma Daddy fir yaki. Cikin hawaye Momi ta ce, amma fa ka san dan mu zai shiga cikin wani hali, me yasa kuke zafafa abu ne? Ku bari yaran nan su auri junan tunda suna so. Za a sanya rayuwar cikin wani hali. Ko zai mutu wallahi ba zan je ba. A kan shi wata irin magana ce mahaifinta bai faɗa min ba. Shine kuke so na je a ƙara faɗa min maganar da zan kwana birnin zaba ko? To ba da ni ba, ba zan je ba, idan ke kin matsa ki je. Daddy na gama magana ya fice daga ɗakin. Sosai Momi ta shiga damuwa. Mama Halima ce ta faɗo mata a rai, ita ta kira ko za ta samu da taimaka mata. Amma maganar da ta ji daga bakin Halima ma ya sanya ta ƙara shiga damuwa. Dan labarin komai Mama Halima ta bata. Akan ba inda ba su yi da abu ba, amma ya kafiya ta ina ta kasa tankwara shi. Sai dai kawai su zuba sarauta Allah ido. Washe gari Arman ya faɗa sosai ya shiga tashin hankali da Momi ta faɗa musu yadda suka yi da Daddy da kuma yadda suka yi da Mama Halima. Kamar wani zaki ya ya miƙe kamar wanda aka zabura ya ce, ba zai yi ba Momi. Ba zai yi ba, Aira ta wuce don ni kaɗai aka yi ta, ba zan taɓa zuba ido ta zama mallakin wani ba. Ita ɗin rayuwa ce. Rayuwa ta ce, mun yi wa juna alƙawarin ba za mu taɓa ramuwa ba. Muddin na bari ta a ruwan tabbas mun ci amanar soyayya. Yana gama faɗa haka ya fige makullin mota kamar zai tashi sama ya fice. Momi tana bin shi ko sauraron ta bai ba ya fita a 80. A lokacin wajen ƙarfe 8 na dare. Rana Aira a ɗaki ta yi ta ci kuka kamar ba gobe. Masu lallashin ta sun gaji ga manta yi kiran shi wayarsa a kashe. Tana kwance tana hawaye, ga karamar wayarta da ke hannunta ta ji ringin. Cikin sauri ta ɗauka, kuka ta fashe da shi ta ce, yaya, kai kaɗai ne nake jin muryar ka na ji daɗi. Yanzu baka ji sanyin da na ji ba, please kakkai fushi da ni, wallahi ba ni da masaniya. Daga ɓangaren Armani ta ji muryar shi ya ce, ba na fushi da ke Aira, ban taɓa fushi da ke ba. Tashin hankalin da na shiga ne yasa ban waiwayi waya ba, ki kwantar da hankalinki. Rabuwa ta da ke abin da ba zai yi ba ne, ki sa a ranki. Auren nan babu shi mutum ina numfashi. Alkawarin mu ba zai tafi a banza ba. Cikin kuka Aira ta ce, ta zan kwantar da hankali na bayan baka tare da ni? Ki sa a ranki a ko'ina a kowane hali ina tare da ke mai Aira. Ke ɗin jinin jikina ce, ta ya za a yi na samu ganin ki yanzu? Wallahi ya yanzu babu ta yanda za ka gani, abu ya sanya mai gadi tsaro sosai, babu ta yanda zan fito. Sosai Arman ya shiga damuwa cikin zuciyar shi don son kwantar da hankalin ta. Ya ce, kar ki damu, dole ne ki baro gidan nan. Muddin muna son ci gaba da rayuwa kamar kowa. Ni yanda za ki yi gobe ki yi ki gudu. Kina kubutowa daga gida ki fito da waya ki yi saurin kira na. Goge hawayen tare ce don ta san kaso 20 na damuwarta ya rabu tun da Arman yana nan. Ba zai bari auren ne ya faru ba. To ya zan kokarta na gani. Saurin kashe wayar ke ganin amma na nufowa. Maza ta ɓoye wayar tare da kwanciya, amma ta ce, sista, ba za ki je ki ci abinci ba? Ba zan ci ba, ta faɗa tana juya mata baya. Washe gari ta kama Laraba, kuma ranar ne za a fara hidimar biki, ba inda ba a yi da Aira ba akan a yi mata lalle.
Da salon, amma ta ƙi. Su da suka zo ana musu lalle, su suka ce ita ma sai an mata. Da ta ga za su takura mata, hauka ce, ta ce ba za ta yi ɗin ba. Ku rabu da ni mana, ko dole ne? Wallahi ku ƙara takura min, duk wanda ya ƙara takura min zan yi wa mutum abin da bai yi tunani ba. Ta faɗa tana girgiza kai. Allah ya baki haƙuri, Ummi ta faɗa. Haka ce ta ce ku rabu da ita tunda ba ta so, ai ba dole ba ne. Tsaki yara ta za tare da koma ɗaki ta dinga riska kuka. Anti Maryam lokacin ta zo da yaranta daga Lagos, cewa ta yi ina Aira, aka ce mata tana ɗaki tana sana'ar kuka. Ɗakin ta nufa, dama ita faɗa gare ta, nan ta hau Aira da faɗa. Ta ce to sai ki ta yawon jini ya hauki. Kan ki faro ni auren dole, ni kaina ai ba wanda nake so aka aura min ba. Kuma ne wa biyayya na zauna da mijina lafiya. Yanzu ba gashi muna son juna ba da zira, ki akan me ba za ki haƙuri ba? Ba za ki tawakkali ba kenan ko? Kuma Arman ɗin da kike liƙewa, ai gwara da ba zai miki auren don ubanki. Dama take-taken da kuke yi har kuka je kuka yi bardi a idon duniya, kuna wani rungume-rungume. Ke in kina da zuciya me zaki yi da Arman, yaron da ubanki ya tsaya takara da ubanki a gaban idonki? Wani irin wulakanci da cin mutunci ne ba a yi wa Abba ba. Duk da yana ɗan uwan shi, ya take shi ne ke da rashin zuciya kika liƙe wa ɗan shi. To ai yanzu ta ƙare, sai ki haƙuri ki tsaya a gyara ki. Ko kin jiya a daraja gidan mijin naki. Ai da ce kamar ta shaƙi Anti Maryam, tsaki ta ja da bata san ta yi ba cikin kuka. Ta ce ai ke saurayi ne aka aura miki, ni fa samu bana ne za a aura mun. Ko ke ce ai na san sai kin damu, kuma ya Arman da kike magana ni da shi mutu raba insha Allah, babu wanda ya sai rawa mu. Kuma ni shi nake so, sannan in kin ga an yi auren nan sai dai in baya numfashi. Ke da mu Anti Maryam, ai na san ba ƙauna ta kike ba. Sai haba Anti Maryam ce ta ce iye lalle ya tabbas na yarda yanda aka bar labarin ki kin wuce nan. Har ni zaki daga baki ki yi rashin kunya tare da tsaki? To wallahi ni ba wani da sa Aisha ba ne, sai in tsinke ki da mari ko in miki dukan tsiya. Aisha ce ta shigo ta ce haba anti, wani haka? Ki bata da abin da ke damun ta, kin zo kin hauta da wani fada. Ai dama ke da ita halin ku ɗaya, in ji Anti Maryam. Rungume ya Aira Aisha ta fara lallashin ta. Ta ce wa Anti Maryam iyi mun ji mu dai, ki tashi ki tafi. Lallashi sosai Aisha ta shiga yi wa Aira har ta samu ta shiru wajen magariba. Kuma sai lokacin ta fito falo ganin ko wani harka gaban shi masu sallah na yi, daga ita sai doguwar riga da kallabin riga. Hanyar fita ta yi ba wanda ya mata magana. Nan a tunanin sa alwala za ta yi a famfon waje. Tana fitowa ta ga mai gadi na alwala, hamdala ce tare da basarwa. Ta je famfo ta fara alwala.
To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.